نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي يتساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أجرنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗazu a cikin karatun wannan hadisi na tara a cikin Arba'un Hadis mun karanto wasu maganganu daga cikin maganganun Imamun Nawawi, sannan muka karanto maganar Imamun Nawawi a cikin dalilin saukan hadisin da kuma bayani akan yadda hadisin yake da tsawo. To ya kamata mu dan koma baya mu ƙara maimaito maganan Imamun Nawawi. Ya kasa tambayoyi zuwa kashi uku. Kashi na farko ya ce su'al al-jahil an fara'idid din kal wudu'i wa salati wa sawm wa an ahkamil al-mu'amala wa nahwi dhalik. An fahimta? Can ko da ke mu dan koma baya kaɗan ko ya ce qauluhu fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kasrat masailihim wa ikhtilafihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Yace faɗan da manzo Allah ke cewa kuma lallai abin da halakar da suke kafin ku yawan tambayoyinsu da kuma sassaɓa ma annabawansu. Yace i'lam anna su'al ala aqsami, tambayoyi sun kasu kashi kashi kashi. Yace na farko qismul awwal, ya ce su'alul jahil shine tambaya na jahili an fara'idid din, daga farillan addini, kal wudu'i was salati was sawmi, kaman alwala da sallah da azumi, wa an ahkamil mu'amalat, da kuma hukunce hukunce na mu'amala, wa nahwi zalika man kamcin wannan. Wa hadha su'alun wajib, wannan tambaya ne wajibi. Kar mutum ya ji an faɗi wannan ya ce to shi ba zai dinga tambayoyi akan abin da ke karantawa ba, wannan kuskure ne. Wa alaihi hamala qawluhu sallallahu alaihi wasallam talabul ilm faridatun ala kulli muslimin, sai wal muslima. Wannan hadisin bai inganta ba da wannan lafazin ba. Hadisin ya inganta ne akan me? Talabul ilmi ala kulli muslimin kadai. In aka ce muslimin, ko da musulmi ya hada mace da namiji. Bayan wannan wanda ya zo da muslima, hadisin yana da rauni, wannan ƙari din ƙarin ya zama shas. Wala yas'u al-insanu as-sukun an zalika, ya ce saboda ko rashin tambayar mutum akan wannan ba zai ba shi daman ya sami sukuni akan abin da zai yi na addini ba in bai tambaya ba. Yace qala ta'ala, Allah ya ce mai fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma abuta ilimi in kuma su ba ku sani ba. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma idza a'taita ko idza u'tita inni u'titu lisanan, na'am, su'alan, ya ce lalle ni an bani harshe mai yawan mai tambaya, wa qalban aqulan, da kuma zuciya mai tunani. Wa kadhalika ukhbira an nafsihi ko akhbara an nafsihi radiyallahu anhu, ya ce haka ya me ya ba labari a kansa akan kansa idan Allah ta tabbata a gare shi. Kaga sai ce mai an bashi harshe mai tambaya, yawan tambaya. Daga cikin aka ba su harshe mai yawan tambaya kan wa? Akwai wa? Akwai Huzaifa, shi ma yana yawan tambaya. Da aka ji hadisan shi, na tambayi manzo Allah kan kaza, na tambayi manzo Allah kan kaza, saboda yawan ma tambayi shi manzo Allah ya kibance shi ba shi labarin wasu ma munafukai saboda fitintun da ke tambaya shi akan su. To tambaya irin wannan ba ya kura ba ne, amma tambaya saboda kana son ku yi jayayya sai kai tambaya, to wannan haramun ne, bai da kyau. An fahimta?
Misali, Majalisi ne kuka zauna, kamar ba ka son a yi hiran da bai dace ba.
Na'am.
Kana ya bijiro da masalan ilimi sai ku tattauna.
Yawwa, wannan ai kaga tattaunawa ne, ba wai jayayya za a yi ba. An fahimta? Amma sai mu jiro maka abin da san kai ka saba mani ma na saba maka, ina son mu tattauna, ga wani jayayya nake so mu yi, ba ina son in ji gaskiya ne in karɓa ba, a'a, amma ai kawo dalili akan kai abin da kake gani, sai ka kawo, saboda ina son in ji in ya fi ƙarfin dalili na ne in bar na inda wannan. Kaga wannan duka yana da kyau. Munazara za a yi yanzu, ba wai za a yi magana ne akan me ba, jayayya ba. An fahimta? Na'am. Sai ce wal qismu Thani, Yanki na biyu, su'al an tafaqquh fi din, tambaya na neman sani ga addini. Wancan jahili ne, shi ba ilimi ke sani ba, yana sai ga yadda zai ibadoji yanzu. Shi kuma wannan na biyu, neman tambayan da bawa zai saboda fahimci addini, sai yana son ya zama ilimi ilimi ne. Saboda kila da aka ce mashi gane ake yin sallah, zai ce maka akar makalla dalili akan wannan matsala. To ba haushe kamata ka ji ba. Shi ya sai fahimci abin ne da ilimi wanda ko da gobe ya je an tuhume shi zai kawo dalili. To wannan na tafaqquh fi dini kenan. Yasa malami ya kamata ya zamo kafin ya fatawa yana dalili akan abin da fatawa. Kar ya zo ya fatawa kan kuskure, ɗalibi ya riƙe shi ya ce mashi ka kawo dalili, mu lokacin shi kuma ya ji haushi saboda bin dalili. Kaga wannan ya yi kanshi kuskure tun dama asali. An fahimta? To in ya samu matsala yayi fatawan kafin ya binciko dalilin karar sai ce to ba ka jira ni zan binciko. In ya binciko kuma ya gama ya kuskure, ce na kuskure, ba wani abu ne a musulunci. An fahimci wannan ko? To tambaya na neman sani a cikin addini ya ce la li amalin, ba wai saboda aiki kawai ba, wahdahu kawai ba. Mithlu alqada'u ko wal fatawa, kamar me alƙalanci da kuma fatawa. Alƙalanci sai mutum ya zo yana neman fatawa akan yin ya za a yi kaza na alƙalanci. Yanzu ya kamata ka kawo mai da dalili, in ka fatawan ka kawo mai dalili yanzu, saboda me kai yanzu alƙali ne, dole kawo dalili akan abin da kake son ka zartar. Haka ma wani ke an mai fatawa, shi ma dole me ya kawo irin wannan. Wa hadha fardun kifaya, amma wannan shi me farli ne kifaya. Idan ka samu wasu sun zama malamai, to ba dole kowa zama malami ba.
Wannan ba wata.
Me ya ce shi wannan?
Shi ya karanta falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din.
To za mu zo shi. Sai ce liqaulihi subhanahu wataala, saboda faɗan Allah madaukakin sarki ya ce me falawla nafara min kulli firqatin, ya ce batun wasu ɓangare daga cikin kowane ɓangare ba, minhum a samu wasu daga cikin su, ko ta'ifatun wasu daga cikin su, la yatafaqahu fi dini, su mai fiqihu a cikin addini, wal yunzaru qaumahum, su ma mutanen su gargaɗi, idan raja'u ilayhim, lokacin suka dawo gare su. Ma'ana Allah na so nuna mana cewa yaƙi ba dole kowa ya je ba, a bar wasu su dinga ci gaba da karatun addini. Kaga sai nuna cewa waɗanda su je neman wallada na me abin shafi yaƙi, wannan kuma su ɗauke masu kuma me magaran neman ilimi. Sai Allah nuna mana cewa kenan neman ilimi ba dole ba ne sai kowa zama malami. Fahimna hada jama'a? To kaga wannan farzu kifaya ne. Ba za a ce kowa gidanka sai ya zama mai ilimi ba. A'a, an so in an sami haka ya zama baitu ilimin, kowa zama ilimi, amma sai ya zama kila wani bai da ilimi sosai, amma fa duk abin da zai na tambaya, to kaga wannan bai buƙatar sai ya zama malami. Saboda duk abin da zai na tambaya, duk abin da kuma shige mishi zai zo tambaya, kuma in aka zo aka ce ya kuskure, zai je binciko tabbatar ya kuskure ko ya daidai. To wannan bai da matsalan sai ya zama malami. An fahimci wannan ko? Saboda haka wannan shine takeice. Sai ya ce me? Ya ce wa qala sallallahu alaihi wasallam ala liyu'lim ash-shahidu minkumul ga'iba. Wanda ya ce ku saurara, lalle wanda kenan yake ɗaukan karatu a wurin mu, inji manzo Allah, ya ce isar ma wanda shi baya nan. Kaga da wajibi ne ce kowa ya bar zuwa kasuwa, kowa ya bar zuwa inda zai je ya zo ya karatu. Amma Allah ya nuna cewa wanda suke da damar su zo su yi karatu su isar ma wanda ba sana. Kila kai ka zo ka yi karatu gidanku kuma kai kaɗai ne ka zo, duk sauran ba su zo ba, to kai ka isa musu saƙon abin da manzo Allah ya faɗi. Ka ɗauke musu nauyin abin. Idan misali mutum ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya samu wasu hadisan da ƴan uwan shi ba su zo ba, su kuma shi ya je isan musu, yanzu sun sami ilimin gaba ɗaya. Ko ba ka ba? Yanzu sai su ci gaba da aiki su kuma. Haka nan yana kiyaye musu, kila yana rubutuwa, yana kiyaye wani abin nan, in sun tashi tambaya su tambaye shi, saboda shi ya rubuta abin shi zai tuno wa eh lalle abin gaskiya ne ko kuma kuskure ne. An fahimci wannan da sauran dai makamancin wannan. As-salis ko qismu thalith, yanki na uku, ya ce an yas'al an shay'in lam yajibuhu Allahu alaihi wala ala ghairihi. Mutum ya tambaya akan abin da Allah bai wajabta masa ba, bai wajabta akan sa ba, kuma bai wajabta ma waninsa ba. Wa ala hada ko humila alhadith li'annahu, ya ce to akan wannan ne aka ɗauki wannan hadisin cewa kasaratu masailihim, yawan tambayoyin su. To tambayoyi irin me abin da Allah bai wajabta ma mai tambayan ba, bai wajabta ma waninsa ba, ce yana neman mashi fatawa ne. To akan wannan aka ɗauki hadisin aka bashi wannan hukunci, li'annahu qad yakunu fi su'al ko tartibu mushaqqa, domin a cikin tambaya zai iya samun matakai matakai mai na shan wahala, bisababi taklifi ya hasilu, saboda wani kallafa makai da zai auku a cikin tambaya. To Allah bai wajabta maka ba, me yasa kai tambaya? Sai ce maka to shi shedan lokacin ka fitar da shi daga aka tsine mashi shekarun shi nawa, me amfanin shi a wurinka, me amfanin shi a wajen waninka? Yana amfani? Bai da amfani.
Ko ba ka ba? Ko a ce lokacin aka halicci annabi Adam, bayan halicce shi ba aka halitta mai mata ba, to wai kwana nawa ba a halitta mai mata ba, ko shekara nawa? Me amfani shi a wajenka? Bai da amfani. An fahimci wannan ko? To ina cikin tambayoyi wanda suke na ƴan ƙwarai ne, ba a buƙatan shi. In an gaya maka ba za ka bauta Allah shi ba, za ka bauta ma Allah da shi ba. In baka sani ba, ba za a ce ka ki bauta ma Allah abin da yake son ka bauta mashi ba. An fahimci wannan jama'a? Saboda haka wannan shine. Sai ce me? Sai ce wali hada ashara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ko wasakata an ashiya'in rahmatan lakum ghairu nasiya. Wancan hadisi na gaba za mu zo kan shi in Allah yadda. Yace Allah sai ya maku shiru akan wasu abubuwa, rahama ne zuwa gare ku, ba wai Allah ya manta ba ne. Sai ya ce me? Fala tabhasu anha, kar ku yi bincike akan su a cikin gaban hadisin, amma nan bai kawo ba. Wa ana Ali radiyallahu anhum lamma nazalat walillahi ala nasi hajjul baiti in istata'a ilayhi sabila, lallai ko ya wajaba kan mutane su haji zuwa ga Allah, ko ga Allah ne ya wajaba kan mutane su hajjin daki ga wani sami iko. Yace qala rajul, sai wani mutum ya ce a kullu amin ya rasulullah, shin ya wajaba kan dukkan shekaru ya manzo Allah? Mun ji hadisin a can ko dazu cewa hadisin haka ya zo, sai manzo Allah me ya nuna cewa a'a, da na ce eh da ta wajaba, har zuwa ƙarshen hadisi mun ji shi. Wannan ba bukatun sai mun ƙara maimaitawa. An fahimci wannan ko? Kaga tabbatar da cewa me ga irin tambayoyin da aka hana. Saboda kan kaga malami ma sai kallafa maka shi wa irin wannan abubuwan sai ya binciko. Ai lokacin da aka halicci annabi Adam, bayan an halicce shi da kwana kaza ya halitta mai mata, ko kuma kai kaza, wannan sai ya kallafa maka shi wasu abubuwa. Wannan ilimomin za su hana shi ne wasu ilimomin da suka zama wajibi akan sai nema. An fahimci wannan? Na'am. To ina ga kuma wannan ta'aliki akan wannan hadisin nan ya kamata mu dakata, saboda sauran wasu fawaid din zaka ga kusan maimaitawa ne insha Allah. To muka diba muka kuma ishara na muka yi a cikin me littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya, shi ma ya kawo irin wannan abun ko cikin karatu na baya. Ya kawo ilimi yana da fa'idansa, yana kuma da wani bai da fa'ida. Mun karanta shi a cikin karatun baya, wanda ke so sai muraji'an sa a cikin darasi na uku ko na huɗu in ban manta ba. An fahimta na shi arba'un hadisi nan. In kai muraji'an zaka ji abin ya ƙara fito maka a cikin wannan matsala, saboda zaka ji matsalan wanda Ibn Qayyim ya kawo ya yi daidai da abin da kan Imam Nawawi ya kawo a cikin littafin al-Fawaid. Shi yasa da kuna da shi sai ka je ka muraji'an a karance. Fahimta hada jama'a? Ala Aliyu. To hadisi na 10 ya ce addu'a'u ko wa akali wal wa akalin halal. Wannan hadisi zai magana kan addu'a da kuma cin halas. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha ta'ala tayyibun. Ne ya ce inna Allaha tayyibun kawai. La yaqbalu illa tayyibun ko tayyiban. La yaqbalu illa tayyiban. Wa inna Allaha ta'ala amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. فقال يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وأعملوا صالحا. وقال يا أيها الذين آمنوا كلوا من الطيبات ما رزقناكم. ثم ذكر رجلا. To bari mu zo. Manzo Allah sallallahu yake cewa lalle Allah maɗaukaki mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki, baya karɓan abu na ibada sai mai tsarki. Sai ce wa inna Allah ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Lalle Allah maɗaukaki ya umurci mu'minai da kwatankwacin abin da ya umurci manzanni. Sai ya ce kala faƙala, sai Allah ya ce ya ayyuhar rusulu, ya ku annabawa, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga daɗaɗan abubuwa, mana abubuwan da suke mai na halas kenan, wa amalu salihah, bayan kuma kun haka sai ku aiki nagari. Kaga sai nuna maka cewa ya daga cikin alaman karɓan aikin ka nagari shine aka kana cin halas kenan. To ana alakanta su a nan gurin, saboda hadisin haka zai alakanta mana abin kenan. Ku ci abu mai kyau wanda shine za ku zamo aikin ku masu kyau an karɓa muku. Sai ce wa qala ta'ala, Allah kuma ya ce me ya ayyuhal ladina amanu, ya kuna kai imani, kulu min at-tayyibati, kuma ku ci daga daɗaɗan abubuwa, mana halas wanda suke an halarta, an halatta muku, ku ci daga gare su, ma razaqana ku, daga cikin abin da muka azarta ku. Sai manzo Allah sai ya kawo muku abin da cin haram yake hana wasu ibadoji, sai ya kawo ce thumma zakara rajulan, thumma zakara rajula a wannan ruwaya, wata ruwaya thumma zakara rajulan, sai an bace wani mutum, nan kuma ce sai an bace mutum, yutilu safara, yana tsawaita tafiya, ash'asa aghbara, mai gizo ko mai kura, mai gizo, ash'asa aghbara, mai gizo mai kura, Ash'as shine mutumin da ya sha wahala, ga gashin kansa ya mummuɗe saboda shan wahala, an daɗe ba a yi wanka ba. Eh, gizo ɗin kenan, ash'as ɗin kenan. Sannan tufafinsa sun yi datti wanda zaka da ka gani ga alamar cewa wannan shan wahala shine ash'asa. Agbara kuma gashin kan yayi ƙura, kayan masu yin ƙura. Eh, ash'as agbara, mai gizo mai ƙura.
Shi mai gizon.
Eh.
Mai gizo shi ne wanda gan shi kan shi
Ya murɗe kayansa kila har sun yi sifirin ko sun nuna alaman wahala.
Ash'asan ma ya ƙunshi kaya da Wannan shi ma kuma ya ƙunshi.
Eh mana, eh mana. Akbar shi kuma mai ƙura, ƙuran ma ya shafi kansa da jikinsa. Ka fahimta? Sai an ga fasara abu da kai a kai a banan kalma kalma shi zaka fahimtar su. Mu ya ce mana mai gizo mai ƙura, sai ka ɗauka ƙuran kawai ake nufi. A'a, akwai wasu alamomin da za su nuna maka bambanci tsakanin mai gizo da kuma ƙura. An fahimta? Gizo shine mutumin da ya alaman wahala ya tabbata a kansa. Shi kuma ƙura shine a ga alaman ƙura a kansa ko a jikinsa ko a tufafinsa. Shikenan. To kaga yanzu alaman cewa mutumin da ke da irin wannan matakin, kaga yana cewa yana cikin shan wahala kenan. To kuma mutumin da ke cikin shan wahala, in ya roki Allah yana gab da Allah ya karɓa masa, kaga alaman karɓar addu'a guda ɗaya tabbata akan shi yanzu. Sannan kuma ya ce mai tsilu safara, yana tsawaita tafiya. Kenan alama kuma na me na abin nan sababi na karɓar addu'a yana ga cikin yin tafiya. Ko ba ka ba? Sai ya ce me ya muddu yadaihi ila sama, yana miƙa hannunsa zuwa sama. Yana ga cikin me ladubba na addu'a shi ma ka miƙa hannunka, ka ɗaga hannunka zuwa sama. Yaga ka nuna cewa Allah kake son ka roƙa, shi kake neman abu gare shi. Ana fahimta, ana tare da mu? Yana kuma cewa ya rabu ya rabu. Ya daga cikin kuma ladubba na karɓar addu'a ko abin da zai nuna maka a karɓi addu'an ka shine me ka kira Allah da sunan Rabb. Saboda ka sanya maka wani aiki ne yanzu Rabbu dama shine me mai yin aiki. Yasa ake tabbatar da rububiyya kenan, saboda tabbatar da aikin Allah. To ka tabbatar mashi da aikin sa din, shi kake sanya maka aikin. Daga cikin mai abin da zai sa kuma a karɓi addu'an ka shi ma har yanzu. Amma ga shi wannan sharuɗin sun tabbata, amma ga abin da zai hana kuma su karbu. Sai ce wa mat'amuhu haram, amma abincin sa haram, wa mashrabuhu haram, abincin sa haram, wa malbasuhu haram, tufafin sa haram. Ko sai ce me wa guziya bil haram, kuma an ce da shi na dan yaro da haram shi ma. Ya ce fa anna yusdabu lahu, ta yaya za a karɓa masa? Kaga yanzu ga sharuɗa sun tabbata, to amma ga mani in ya zo shi kuma. Kaga shi yasa Najeriya kullum sai a ce ana addu'a ba ta karbuwa. Wani talaka zai ce maka shugaba azzalimi ne, amma shi ma da zai sami damar da zai zalunci sai kaga yayi. To ya zai kuma addu'a ta tashi sama? Ba ta tashi sama ba. Wani lokaci ma ba a kiyaye ma a shi abin da wani mutum ya kiyaye. A ce kana cikin shan wahala ka roƙi Allah, ko kana cikin tafiya, ko kuma kana cikin me ka ɗaga hannunka zuwa sama, kuma ka kira ya rabb ya rabb ka biya buƙata na misali. Wani bai da ilimin ma wannan.
Ya nuna mashi wannan ya san yadda ake.
Ya sai ake, amma ga mane kuma ya hana kuma karɓa. Ga mane ka diba ga duk abin da ya cika na sharuɗa mun za karɓa mai addu'a, gashi nan kuma mai hani ya hana a karɓa. Saboda ya kamata mutane su zamo suna me suna kallon nasoshin Alkur'ani da hadisai da ido na basira, saboda ka fahimci abin yadda zai sa ka zamo kana me kana kiyayewa. Sai ga mutum ya faɗa cikin me samun abin da Allah yake so. قال النووي، قال إمام النووي، قال قوله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى طيب. سيتي عن عائشة رضي الله عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم إني أسألك باسمك كو المطهر. يا الله ني ina neman ka ko ina roƙonka kai da sunanka wanda ke mai tsarki, at-tahiru al-mutahhar abin tsarkakewa, at-tahir mai tsarki, at-tayyibu tsarkakakke, al-mubarak mai albarka, ko al-ahabbu ilayka wanda ka fi so zuwa wanda yafi soyuwa zuwa gare ka, allazi idza du'ita bihi ajabta, wanda idan an roƙe ka da shi da ka karɓa, wa idza su'ilta bihi a'taita, idan kuma an roƙe ka da shi zaka ba da, wa idza sturhamta bihi rahimta, idan kuma ka nemi kai rahama da wannan sunan zaka yi rahama, wa idza staf na'am wa idza stafrajta ko bihi farajta, idan ne maka yaye cuta da wannan sunan aka roƙe ka da shi zaka yaye. Wannan hadisin da'if.
Akhrajahu Ibn Majah wa da'afahu Albani fi Da'if al-Jami'. An fahimta? Amma dai ma'ana hadisin zai fito mana a cikin wannan wancan hadisin da manzon sai yake cewa me? Ya Allah, ina roƙonka da dukkan suna wanda ka kira kanka da shi, ko kai kaza ko kaza har zuwa ƙarshe. A gana yana son me? A ambaci Allah ko a ambaci sunayen Allah a roƙe shi da shi. Wannan yana daga cikin me abin da ya kamata, amma shi wannan bai inganta ba haka. Wa ma'ana tayyibun ya ce munazzahun, ma'ana abin tsarkakewa, anin naqais, daga me tawaye tawaye, ma'ana bai da tawaya, wal khaba'ith, da kuma abubuwan da suke me la muyasassun abubuwa mara tsafta. Fa yakunu bi ma'ana al quddus, sai zama da ma'anan quddus tsarkakake. Wa qila tayyibun ya ce sana'un ko mustalaz al asma indal arifina biha. Yace idan kace tayyib suna ganin cewa yabo ne wanda ke mai daɗi ga suna ga wanda suka san shi, wanda aka san su da shi kai. Wa huwa tayyibun ibaduhu lidukhulil janna, saboda wa huwa tayyibun sai zamo kenan turare ne ko kanshi ne wanda zai shigar da bayansa aljanna da shi, bil a'mal as-salihah, amma da ayyuka wanda suke masu kyau. Wa tayyibaha lahum, da kuma sa ta zama da adada a wajen su. Wal kalimatu tayyiba la ilaha illallah, kalma ta tayyiba ita ce mai kalmar la ilaha illallah a wajen wannan ma'anan kenan. Can Allah a cikin gaba da Imam Nawawi ya kawo aya, ba za mu karanto tafsirin can ba saboda kusan mun riga mun bayani akan shi. Can ne ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, karku hada khabith mummuna minhu daga cikin abin da ku ba da sadaka, ko tunfiquna za ku ba da sadaka. Can ne magana kan ba da sadaka a cikin suratul Baqara ko lokacin take ban kwana ya koro magana kan ba da sadaka, ya ce kar ku hada tsakanin abu mai kyau da mummuna wajen za ku wanda za ku ba da. To kaga nan yana magana kan me ma'ana ai tsarkakakke mai kyau din kawai gaba ɗaya, domin baya karɓan mai mummuna. Can kuma Allah ya ce me ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan, mun riga mun bayani akan shi insha Allah. Shi ma Ibn Daqiq ya kawo magana kwatankwaci irin wannan, muka kalla za mu ga kusan duka ma'anan su kusan ɗaya ne. To Ibn Uthaymin Allah ya ji kansa sai kawo abubuwa da suke ake karɓar addu'a. Yace hadha rajulu ittasafa bi arba'i sifatin. Wannan mutum ya sifanta da sifofi guda nawa? Guda huɗu. Al'ula ta farko bi annahu yutilu safar, yana tsawaita tafiya. Wa safartu muzannatun lil ijabati ai ijabati du'a da'i. Yace ita kuma tafiya tana daga cikin inda ake tsaran za a karɓa addu'an wanda ke yi addu'a. Wasaniya ta biyu, sifa ta biyu, annahu ash'atha akbara, cewa mai gizo mai kura. Wallahu ta'ala indal munkasira qulubihim min ajlihi, domin yana daga cikin abin da ke sa zuciyan Allah, mana Allah ya zamo ya tosaya bawa sande irin wannan abubuwa. An fahimci wannan ko? Wa huwa yanzuru ila ibadihi yawma Arafa, yana diba zuwa ga bayansa ranar Arfa ko, wa yaqulu sai ya ce me atauni shu'athan ko ghubaran, sun zo man suna masu alaman shan wahala kuma ga ƙura, saboda aikin haji ana shan me, ana tafiya, ƙura yana sa mutane su ta ƙura misali. Kaga sai Allah ya alfahari da abin, tunda Allah ya alfahari da abin cikin wani hadisin kudusi, sai nuna cewa kenan daga cikin abin da bawa Allah yake so ya yi bawa da shi ko kuma ya tausa bawa. Wa hadha min asbabil ijabati aidan, wannan shi ma daga cikin me dalilan ake karɓan addu'an bawa kuma har wa yau. Ana tare da mu jama'a? Na'am. Yace wa salisa ta uku, an ya mudda yadaihi ila sama, ya miƙa hannunsa sama. Wa maddul yadaini ila sama'i min asbabil ijaba, yana daga cikin sababba zuwa na me na karɓa addu'a. Fa inna Allah subhanahu wataala yastahi min abdihi idza rafa'a ilayhi yadayhi an yaradduhuma sifran. Sai domin Allah na jin kunya bawan sai daga hannu zuwa sama yana roƙonsa, kuma bawa ya sauko da hannuwan suna zero ba tare da an bashi komai ba. Shi ma sababi ne me na karɓan addu'a. Saboda ka dinga kiyaye jama'a. Arrabi'u na huɗu, Du'a'uhu ilai iyahu, roƙon Allah da yi ya ce ya Rabbu, ya Rabbu, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Wa hadha tawassulun ila Allah, wannan tawassuli zuwa ga Allah bi rububiyyati, da rububiyarsa. Kaga kamar yadda muka dai bayani, yasa duk abin da mutum zai yi akan ilimi zaka ga wani lokaci sai ga ya daidai da abin da wani malami na baka sani ba. Taba karanta wannan ba wallahi, ban karanta shi ba, ban karanta shi ba. Wa huwa min asbabi al-ijaba, wannan daga cikin me sababba na me na karɓa addu'a shi ma. Lakinnahu la tujabu da'watuhu, sai dai shi wannan mutum ba karɓe addu'ansa ba. Li'anna mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fastab'ida annabi sallallahu alaihi wasallam an tujaba da'watuhu, sai manzo Allah ya nisanta da cewa ba za ka karɓi addu'ansa ba. Wa qala fa anna yusdaba lahu, sai ce ta ya za ka karɓa masa. An fahimci wannan ko? Ya kamata mu gani in za a kawo kalman fasaran ash'asa saboda Malam Ismail ya ƙara jin abin fito lafiya lau. Kusan ba su kawo kalman ash'asa ɗin kai tsaye ba ko? To, wanda sun isa, Malam Ismail ya kawo wasu abubuwa wanda ba wannan ba, amma dai ina ga waɗannan sun fi fito da abin hadisin ƙarara ko? In muka kalla su irin basira za mu ga cewa kuma ya fito ƙarara. Na'am. Sai ya ce alwara'u wa tarku ashubh. Alwara'u shine barin abin da ake jin tsoron ya zamo haram. Sai ce wa tarku shubh, da kuma barin shubuhohi. An Abi Muhammad Al-Hasan bin Ali sibt Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa raihanatuhu. Yace radiyallahu anhu qala hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Daga baban Muhammad, jika manzo Allah, ya makansa alkunya da wa baban Muhammad. Allahu akbar. Ma'ana baban Muhammad jikan Muhammad kenan. Sibdi Rasulullah Hassan bin Ali sibdi Rasulullah, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren yarsa. Larabawa suna da abanan ko? Akwai hafid, akwai sibt. Idan ka ce hafid, jikanka ta ɓangaren ɗanka namiji. Idan ka ce sibt, jikanka ta ɓangaren yarka mace. To jikan manzan Allah ta ɓangaren yarsa Fatima radiyallahu anha. Yace wa raihanatu, kuma abin jin daɗin sa. Raihana wata tsiro ne, wata tsiro ne wanda ki ga daɗi ga ƙanshi. Hadisin da Imam Nawawi ya kawo shi a cikin Riyadus Salihin shi ma zo da wannan ko misalin kwatankwacin mumin da ke karanta Alqur'ani, to kaman kwatankwacin raihana ne. Raihana shine ya ce ɗanɗananta a tana da ƙanshi kai. A tamar shine abin da ke da daɗi ba ƙanshi. Raihana shine ga ɗanɗano mai daɗi kuma ga ƙanshi in ban manta ba. Hadisin an kwana biyu da karanta shi, abin ya ɗan shige dai, amma dai wannan an kamanta shi da mai da raihana, sai aka ba shi ma irin wannan saboda me idan ka cincina shi zaka ji daɗi a zuciyanka. To shi yasa manzo Allah ya mai laƙabin wannan jikan nashi da cewa me abin jin daɗin manzon Allah, saboda manzo Allah na san su. Wani sahabi yake cewa da Allah ya saukar da ayan cewa innama amwalukum wa auladukum fitna, ya ce ban san wannan ayan haƙiƙaninta ba sai wani rana. Yace muna zaune manzo Allah na huɗu ba, kawai sai ga jikokin sun zo Alhassan da Hussein. Ya cikin huɗu ba fa sai sauko zo ya kama su. Sai ka tabbatar da cewa lallai inna ma amwalukum wa auladukum fitna. To manzo Allah na san wannan jikokin nashi, ina san su. To kuma sanan Hassan da Hussein wasu yan biyu ne? Ba yan biyu ba ne. Hassan ya girmi Hussein da wasu da kusan shekara ɗaya ne ko kuma shekara ɗaya. Ma'ana an sami cikin Hussein da sauri ne, an ba wai tagwaye ba ne. An fahimta? Saboda ka kaga kuma matan da suke irin wannan haihuwan kuma ana zargin su, su ba a san irin su. Ko ba ka ba? Shi sa mu ga nan matan namu auren mu duka nawa, amma ga ƴaƴan nan za su cinye ka. An fahimta? Ana kiran special mata. Mata kala kala ne. Akwai waɗanda in suna shayarwa ba sa haila, akwai kuma suna shayarwa suna haila. To waɗannan kuma in aka samu sa'a za a samu ɗaukan ciki, ko da kowa ba a ja lokaci ba. An fahimta? Akwai matan aka ce ita ƴaƴanta shekara shekara ne take haihuwa. Tana gama yayewa, wa tana gama abanan 40, don ba ya sa abu ko ciki da shiga nan da nan. Sai ka ga hamma ɗan ɗan shi wannan wanda za a abanan yanzu za ka sun ci gaba da shan nono da wancan wanda haifa sabo, saboda bai yi wani ƙwari ba.
An fahimci wannan ko? To wannan shine. To ita ma Fatima radiyallahu anha haka ta samu, ita ma aka sami irin wannan kyauta daga Allah. Yaro bai daɗe ba a sami irin wannan. To shi za aka sami yaran suka zama kusan kansu ɗaya, shekara tsakanin su bai kai shekara ko ya kai shekara ɗaya ne, bai wuce shekara ɗaya ba. An fahimci wannan ko? Amma yanzu sai ga mata ana abana ɗinsu. Akwai wanda na gaya mashi an haifi Amatu Rahman, ya ce man kai malam ya abin yake? Na ce to Allah ya ga dama ta zo, ya za a yi da ita. An fahimta? Ba laifi, ba wai ya samo cewa haramun ne a yi tsarin ‘ya'ya a ce sai ya ɗan girma suna a haifi wani ba. Wannan ba laifi a musulunci in an sami dama. To ya danganta kuma da irin lafiyar da za a samu. Saboda in aka ce za na asibiti, to wani abu ne na buƙatar sai an yi gwaji an tabbatar. To mu kuma da muka ce za mu yi, an ci tana ciwon kafa, to dukkan maganin za a yi mata sai ya ƙara mata matsalan kafan nan. To ya za a yi? Sai dai a yi na gargajiya. To shi kuma nan ba ka tabbaci. Saboda sai dai a gwada ne, saboda ba gwada jini aka yi wala tabbatar zai mata ko ba zai mata ba. An fahimta da ire-iren wanda za a yi, kaga dukkan su wannan sai dai a yi abin da za a iya. Saboda haka irin wannan abubuwan kawai sai kaga mutane suna zargi irin wannan. To kuma ba wai abin nan ba ne, musulunci ba wai yana zargi irin wannan ba. Ƴaƴan Allah ne mai azurta su da kai din ma, ko ba ka ba? Da ma ribuka shi yake cewa Hafiz mai rasulullah, na kiyaye daga manzan Allah, ma'ana na hada wannan abin da zan faɗi daga manzan Allah, cewa da ma ribuka, ka bar abin da ke kwankwanto, ila ma la yuribuka, zuwa ga abin da baka kwankwanto. Rawahu Nasa'i wa Tirmizi wa qala Tirmizi hadithun, zai ce hasanun sahih, ingantacce ne, a mai kyau ne kuma ingantacce. Mai sunan Nasa'i? Eh, tunda mun zo cikin waɗanda ba a cika saba da su sosai ba, kuma ya kamata a fara tambaya.
Abu Abdullahi.
Abu Abdurrahman dai.
Abu Abdurrahman.
Abu Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib An-Nasa'i ko An-Nasawi. To Tirmizi fa?
Shi ma Abu Muhammad.
Abu Isa Muhammad bin Isa. Abu Isa Muhammad bin Isa At-Tirmizi. Allah ya ji kansu gaba ɗaya. Imam Nawawi yake cewa qauluhu sallallahu alaihi wasallam da'a ma yurbuka ila ma la yurbuka, sai ya ce fihi dalilun ala anna ko almuttaqi yanbaghi lahu an ya'kula almal alladhi fihi, ko yanbaghi lahu an ya'kula almal alladhi fihi shubhatun, kama kai an yi wurin nan ba ku kuskure ba naka me ce malam Aliyu?
Allah ya kula ba.
Yawa, Allah ya kula ne kamata ya zama mu na muna akwai kuskure, sai ce an ya kula. Yawa, ma'ana a cikin sa akwai dalilin cewa ya kamata ko ga mutum mai tsoron Allah, Allah ya akula almal, kada ya ci kowane iri, kai ci dukiya allazi fihi shubha, wanda ke shubha kanta, kama ya harimu alaihi akalul haram, kamar yake wajaba kansa, wai yake haramta a gare shi ci mai haram. Faqad taqaddama, kuma ya gabata. An fahimci wannan? Ka gani? Ma'ana abin da ke son nuna mana cewa tun da an ce ka bar abin da ke kunkunto, yanzu an maka umarni ka bar shi, to yanzu ya zama wajibi ka bar shi kenan. Kamar nake wajibi ka bar haram. To amma mutanen mu yau sai a ce a'a, ai tunda baka san haram ba ne ko halal, zai ka amfani da shi ko da kana kunkunton. A'a, in ba samu kunkunto ba, to kama ka tsaya kana tambaya, je ka amfani da abinka. An fahimta?
Wani ma sai ya yi ne zai tambaya.
To wani sai ya riga yayi sanan zai tambaya, sai ya riga ya abanan. To duk da wannan shi in bai samu kunkunto ba, dama ba za ta rige shi ba wannan. An fahimta? Dukiya ne ka same ta, baka da wani, kana ganin cewa an same ta hanyar haram, babu wani kwankwanto da ya zo maka gaba ɗaya, kai amfani da shi, wannan ba zai zama akwai matsala ba. An fahimta? Amma kwankwanto na shigo maka, anya wannan abin, to ya kamata ka bincike kafin kai amfani da shi. An fahimci wannan? Na'am. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam ila ma la yuribaka, ce wanda yayi zuwa ga abin da baka kwankwanto, sai ce ai i'dil ila, akwai wuta kunnu an kawo ila i'dal, ko ai i'dil ila ma la raiba fihi, ana ka daidaitu zuwa ga abin da ba mai ba kwankwanto a cikinsa, min ta'am, daga cikin abinci, alladhi ko yatma'inna bihi alqalb, wanda yatma'inna bihi alqalb, wanda zuciya take mai natsuwa da shi, wa taskunu ilaihi an-nafs, wanda kuma rai za ta natsu da shi. War raiba shak, shi raib shine shakka. Taqaddama al-kalam ala shubha, can da aka yi magana mai akan mai wa man taqa shubhat faqad sabara al-din, ya kawo irin wannan abin ya riga ya gabata, duk wanda ke so sai kuma ya ƙara maraja'a.
Can ma ya ƙara kawo a nan ƙasa ya ce me ya kawo hadisin innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun. Kaga kenan in ka kwankwanto ya zo maka, to shi kida kamata mai ka koma akan shi. Kaga wannan hadisi na alaƙa da wancan. In dai kwankwanto ya zo, to ya kamata ka nemi ilimi akai, kaka zo kai abin nan, saboda kwankwanto ya riga ya zo, ya zama shubha yanzu. An fahimci wannan? Amma shubhan bai zo ba, kila ma ta ɓangaren haram aka same shi, amma ba shubhan da ya zo, ba wani alama da ya nuna cewa akwai matsala a cikin sa, kai ka amfani shi wannan baka zama kai mai saban Allah ba. Fahimna hada jama'a? Na'am. Sai ya ce ga wani hadisi, wa qad jaa fil hadith akhar anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala la yablughu al-abd an yakuna min al-muttaqina hatta yatruka ko la ba'sa bihi makhafata ma ba'sa bihi, hatta yatruka ma la ba'sa bihi, na'am, makhafata ma ba'sa bihi. Yace mutum ba zai zama bawa, ba zai zama cikin wanda su zama masu tsoron Allah ba har sai ya bar abin da babu matsala, babu laifi a kansa, saboda jin tsoron kare afka ma abin da ke da matsala. Sai wannan hadisin da'ifun shi ma, akhrajahu Tirmidhi wal Baihaqi wa da'afahu Albani fi da'if al-jami' wa hadha darajatun a'la min dhalik. To Imam Nawawi ya dai kawo hadisin, amma hadisin dai bai inganta ba. To Ibn Daqiq da ya zo fasara hadisin da ya zo ya kawo an Abi Muhammad ɗin nan, ya ce radiyallahu anhu wa an abihi wa an ummihi, ko wa huwa ibn bintu Rasulillah, shi dan ƴaƴan manzan Allah ne, wa huwa afdal, ko wa huwa afdalul husnayn, shine mafificin Hasan din guda biyu, Hasanayn, Husnayn, ma'ana shi da kaninsa Husaini kenan. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam asna alaihi wa qala inna ibni hadha sayyidun. Manzo Allah ya yabe shi yake cewa lallai dana wannan shugaba ne. Kaga shi a musulunci da ɗanka da jikanka da ƴaƴa ake kiransu. Muku ya ce wai jika ɗan abokin wasa, sai sa zai rena kamar nan kuce ko za ka faɗi abin na gaskiya sai ga kamar wasa kake son kamar sai ce wani wasa. Ɗana wannan shugaba ne. Wa sayaslihu Allahu bihi baina fi'atayn min almuslimin, da sannu Allah zai kawo me zai sulhu da sanadiyansa tsakanin mutane guda biyu. Kuma yayi sulhu din don babansa sun taɓa da Muawiya ko lokacin bayan an kashe Uthman an yaƙi tsakaninsu. Lokacin da kuma da Khawarijan suka kashe shi baban shi, sai ya zamo me, sai ya zamo yayi sulhu tsakanin ɓangarorin guda biyu. Su ɓangaren Aliyu suka ce to yanzu ai kai ne zaka zama shugaban tun da an kashe babanka. Sai ce to yanzu kun yarda da ni? Suka ce eh. Kun yarda da abin da ba da shawara za a bi? Suka ce eh. To ni na bar Muawiya shugabancin, mu je wajen sa. Sai ji nuna cewa mu baya aka shiga Muawiya. Sai zama ɓangaren guda biyu duka mai an yi sulhu yanzu. An fahimci wannan ko? Wannan daga cikin me akan abubuwan da manzon sana aka bashi ya faɗe su kuma sun auku bayan mutuwansa sallallahu alaihi wa sallam. An fahimci wannan? Sai ce fa aslaha Allahu bihi bainal fi'atayn, sai Allah ko yayi ko sulhu da shi tsakanin bangarori guda biyu mutanazi'ain masu jayayya guda biyu. Hina tanazala anil khilafa, kaji ko lokacin da ne yayi tanazuli, ma'ana ya bar shugabanci ne Muawiya ga Muawiya bin Abi Sufyan, fanala bidhalika as-sayada, sai sami shugabanci ta sanadiyar wannan. Kuma shi din da dan kanin nasa manzo Allah ce me sayyida shabab ahlul janna, su shugabanni ne me na matasan aljanna. Duk wanda ya mutu matashi to aljanna shugaban shi ne wa Al-Hasan da Hussein. Idan kuma da tije ne fa Abubakar da Umar. An ce bana sayyida kuhul ahlul janna, shugabannin dattijan aljanna. Amma bana na yan shi'a, yan shi'a da su za a masu haka a ce ku je can ba na ku ba ne, wallahi su ba za su zama shugabannin su ba. Na'am, yan kuma mata ne suwa? Eh, Fatima ko Khadija?
A inda cikin ba tsofaffi ba ne, matasa mata.
Eh, da dalili akwai dalilin hadisi ne ce a keɓance mata da maza a can? Wai mata a banan dattijai mata da matasa a banan yan mata?
Sai dai mata ne aka ce Fatima.
Yau mata aka ce. Ahim ya ce Fatimatu sayyidatu nisa ahlil janna. Fatima shugaba ce ta matan aljanna.
Ok, mana shi yana daga cikin lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi kafin ya rasu ne lokacin da ya mata magana.
Eh, yayi mata wannan sirrin kan ba? Ya mata sirrin cewa ita za ta biyo shi bayan ya rasu, sannan kuma ita shugaban mata aljanna ne. An fahimta? Ya mata albishir. Na kuma na ya kamata mu tsaya ko? So lokaci ya ja.
Kar mu zo mu shiga a wannan. Insha Allah gobe in Allah ya kai mu sai mu zo akan hadisin min husnul islam mar'i tarku ma la ya'ni. Abin da muka faɗi daidai Allah sa cikin mizanin ayyukan mu, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mu. Ko da kai ga wasu fawaid na Ibn Uthaymeen ya kawo ko? Yace fa min fawaid hadha alhadith, na farko ma dalla alaihi lafz min tarki al-insan li ashiya allati yartabu fiha. Yace daga cikin fa'idojin hadisin, abin hadisin ya nuni, lafazin hadisin ya nuni akan cewa mutum ya bar abubuwan da yake kwankwanto akan su fiha, ma'ana abin da ke kwankwanto a cikin su, ilal ashiya allati la yartabu fiha, zuwa ga abubuwan da baya kwankwanto. Na biyu, annal insana ma'murun bi ijtinabi ma yad'u ila al-qalq. Lalle mutum an umurce shi akan nisantan abin da ke kira zuwa ga me qalq, shan wahala na zuciya, ma'ana ka ta kwankwanto, kai ta shabba kan wahala na tunani. Yasa Laraba kan ce me la taqlaq, kaka damu, wannan ya haifar da damuwa. An fahimta? Na'am. Wannan shine taƙaice. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.